Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Kora. Kashi na 78. Ba su suka sauka ba sai da daddare sanda aka ɗauko su daga airport bayan sun iso. Nan suka tarar da gida ya ɗauki kyau, an yi gyare-gyare, an sake sabon paint da furniture. Ko ina yi tas sai ƙamshi yake. A daren man bata samu zama ba saboda duba gidan da kayayyakin kowa da ta ba da ɗinki tun kafin su tafi. Nata, Aya da na Iyami. Da kanta ta ware na kowa, ta kwashi na Iyami ta kai mata su ɗakinta. Aya kuma ta kira ta ta zo ta ɗauka. Ranar ma Iyami sai addu'a take mata. Tunda ta fahimci mam na cikin irin mutanen nan da idan suka maka abu ba sa so kai musu godiya, addu'ar da za ka yi musu ta fiye masu komai. Idi day. Tun da safe da suka tashi a gidan ake hidimar girkin da za a kai gidan 'yan uwa. Aya da ba su samu zuwa ƙunshi da kitso ba saboda sun dawo a ƙurarren lokaci. Mom ta ce ta bari idan an sako Idi sai su je ita da Banafsha su yi. Tunda ba yau ne za su je mai ta masa gaida su mama da Ammi da ko sau ɗaya Aya ba su taɓa haɗuwa ba tun da ta zo garin ba. Asad ne ya fara fitowa bayan ya shirya da misalin ƙarfe 7:40 na safe. Cikin farin cikin tsadaddan shaddarsa da ke ta ƙyalli da ƙamshi. Yanda ya zuba wankan farin nan tun daga sama har ƙasa sosai yayi kyau. Aya kam ko da ta wanka ta shirya cikin baƙin Egyptian gown mai adon flowers ja da suka siya a zuwansu Saudiya, ita da Banafsha suka ce shi za su saka ranar Idi. Ta fito ta rolling bel ɗin rigar a kanta. Idan ka ga yadda ta yi wani haske, ta yi ƙibar samun natsuwa da kwanciyar hankali. Fatar ta ya koma ya luf-luf, ya luwai-luwai, kamar ka taɓa jini ya fito. Za ka yi zaton ba Bahaushiya ba ce. Sai Iyami da Mam su kuma da suka saka laces masu tsada da kyau, riga da zani. Cikin wata ɗayan da Iyami ta a garin sosai ta kyau, ta ƙiba ita ma na samun natsuwa da jin daɗi. Ta sha lulluɓi da uban gyalenta a kai sak ta fito a grandma ɗinta. Kasancewar ƙarfe 8 za a yi sallah a babban masallacin garin, ya sa Asad ya shiga a zazzalar su su fito kada su makara. Sannan dukkanin suka fito, sannan ya downstairs da sabon babban carpet a hannunsa. Kusan tare suka fita shi da Aya, sai Iyami da Mam da suka biyo su daga baya. Lokacin su har sun shiga mota. Iyami da Mam ma suka shiga ɗaya motar. Lokacin da suka fito kusan tare ne da su Mami da Banafsha. Haka motocin suka jera zuwa masallaci. Ba su jima sosai sosai da isa ba aka tada sallah. Bayan an idar suka tsaya sun ji huɗuba, sai da aka yi addu'a sannan suka tsaya suka yi hotuna. Daga nan kowa ya fara tafiya da iyalinsa. Banafsha ta matso kusa da Aya a hankali tana cewa, "Sis, ki zo mu je Maitama yawon sallah." Aya ta ce, "Alright." Nan ta juya tana faɗin, "Mom, za mu je Maitama." Mom ta kalle ta hannunta fari tas daga ita har Banafshan. Ta ce, "A haka za ku je Maitama ba ku yi ƙunshi da kitson sallar ba?" Aya ta ce, "Ai Mom, ba daɗewa za mu yi ba. Idan mun dawo sai mu je mu yi." Mom ta ce, "Alright, kada ku zauna." Aya ta ce, "To Mom." Cikin murna ita da Banafsha suka tafa sannan suka shiga mota tare da Asad da ya ce ai shi ma can zai je ya gaida su mama. Mom da ita da Iyami da Mami daga nan suka juya gida. A mota sai hira suke ita da Banafsha suna kallon pictures ɗinsu da labarin zuwan su Saudiya. Banafsha na cewa dama za mu koma sis. Moment ɗinmu ya yi daɗi a can. Aya tana dariya ta ce ai babu sweetest moment kamar hawan Iyami flight. Nan suka shiga dariya. Asad na front seat yana jin su, amma waya ne a hannunsa yana chat. Har suka shigo Maitama. Gidan mama suka fara shiga, sai da suka ci abinci sannan suka ce za su je su gaida Ammi. Mama ta ce, "To ku gaishe ta, ni ma zan leƙa anjima idan na samu kaina. Ku ce ina yi mata barka da sallah." Suka yi mata sallama sai sun dawo mata yawon sallah. Ta ce, "Allah ya kawo ku lafiya, ku gaida iyayen naku." Bayan sun fito gidan da ke jikin na mama suka shiga a mota. Dan da suka shigo haka kawai gaban Aya ke ta faɗuwa, sai dai bata san me za ta ce shine dalili ba. Har sanda direba ya faki suka sauka, tsarin gidan komai da komai iri ɗaya ne da na mama, kamar gidansu da gidansu Banafsha. Aya da ke tunanin hakan a ranta, ta sauke ajiyar zuciya sanda suka isa ƙofa. Suka yi knocking, maid ta zo ta buɗe musu. Tana yi masa sannu da zuwa, musamman ganin Asad da Banafsha. Aya ce dai bata waye ta ba saboda bata taɓa ganin ta a gidan ba. Suka shige, Banafsha na tambayar Linda ko Siti ta dawo daga masjid, ta amsa mata respectfully har ta sanar masu ma tana falonta na sama. Wucewa inda staircase suke suka yi hannun Banafsha a cikin na Aya, koman su iri ɗaya tun daga kaya har takalmi da jaka. Da ɗan sauri suka shiga haurawa sama. Asad kam dama shi tuni ya wuce, bai tsaya bi ta kan Linda ba tunda ya san ko Sitti bata dawo ba zai zauna ya jira ta, duk da dai bai cika zuwa ba. Amma kuma idan ya zo ɗin yana jimawa suna fira, komai larabcin da za ta cika shi da shi. Suna yin sallama.
A falon ta suka same ta zaune cikin adonta kamar dai mama. Duk da tsufarta da jin daɗi ya ɓoye, amma kana kallon ta zaka san ba yarinya ba ce. Fara tas da ita, asalin Balarabiya. Kusa da ita suka isa, Aya na kallon ta tun daga nesa nesa. Suka zauna ƙasa saman rock, Banafsha ta shiga gaishe ta. Siti, barka da safiya. Siti da ke kallon tana sakin fuska tana yi musu marmashi ta ce, "Barka dai 'yan mata, mun yi sallah lafiya?" Banafsha ta ce, "Lafiya lau Siti. Su mami suna gaishe ki, mama ma ta ce mu faɗa maki idan ta samu lokaci za ta shigo anjima." Siti ta ce, "Allah ya kai mu." Sai kuma tana kallon Aya da ke gaishe ta, ta amsa tana tambayar Banafsha, "Ƙawarki ce wannan ɗin?" Banafsha ta ce, "A'a, 'yan biyu ta ce da ta ɓata lokacin da mami ta haife ni a hospital." Siti ta mata wani kallo ta ce, "Ke tafi can, za ki yi min ƙarya. Ce miki akai ban sani ba ne?" Banafsha ta ce, "To kin san ta ne?" Siti ta girgiza kai ta ce, "Mm. A ina kika samo ta?" Ita dai Aya kan tana ƙasa tana wasa da zoben hannunta. Banafsha ta ce, "Siti, ‘'yar fa Daɗi Bukar ce." Siti ta kalli Aya tana faɗaɗa fara a fuskarta, take faɗin, "Kai haba." Banafsha ta ce, "Wallahi, bata ga suna kama ba?" Siti ta ƙura wa Aya ido tana gyaɗa kai ta ce, "Shuwale, ga kama nan kam." Kowa ya kalle ta ya ga jininsa ce. Allah sarki, kuma na ji labarinta a gurin kakarku, amma ita momin naku Jalila bata taɓa kawo min ita mun gaisa ba, kuma ta zo gidan nan sosai. Na saka ta fira da Siti, sai can ta ce, "Bari a kawo muku abinci ku ci." Banafsha ta ce, "Siti, mun ci a gurin mama, sai dai idan mun dawo yawon sallah. Yanzu ƙunshi za mu je a mana ba mu yi ba. Jiya da daddare kuma muka dawo." Siti ta ce, "To ai shikenan." Suna shirin tashi wani irin baƙon ƙamshi ya kawo masa ziyara. Sanda ya shiga hancin Aya da wani irin ƙarfi ta ji gabanta ya ba da ras. Ta buɗe hancinta ta shaƙi ƙamshin sosai. Ƙwaƙwalwarta na tafiya tunanin wanda ta san yana ta'ammali da irinsa. Bata kai ga gama tunawa ba, mamallakinsa ya sallama cikin wannan kamulalliyar husky voice ɗin nasa da ba zai taɓa gogewa daga tunaninta ba. Sauran ɗago kanta tai tana son tabbatar da abin da kunnenta suka jiyo. Idan har da gaske shi ɗin ne, ba zuciyarta da tunaninta ne suke son yaudarar ta ba. Ƙofar shigowar da ta juyar da kanta ta zuba wa idanunta, sai karaf suka sauka kan mutumin da ta jima tana son gani a rayuwarta. Ba don komai ba sai don kawai ta ce masa thank you. Dr. Adil kam da yake sanye da sky blue ɗin wani tsadaddan shadda kansa da hula zanna ya kafa ta a 90, yayi wani irin masifaffen kyau a cikin shigar gargajiya. Kamar ba wannan Dr. Adil ɗin da kullum yake cikin suit ba. Kamli ya ci gaba da takowa, musamman da ya kula Asad ne da Banafsha ƙanwarsa yana ya sa shi fasa juyawa zuwa ɓangaren sa. Ita kaɗai ce bai kalla ba har sai da ya iso ya zauna saman kujera. Siti ta kalle shi da kulawa ta ce, "Ka dawo?" Yana limshe kyawawan idanunsa ya ce, "Mm." Siti ta ce, "Na sa a kawo maka abincin nan ne ko can za a kai maka?" Ɗan girgiza kansa ya ce, "Not yet, Siti." Ta ce, "Alright." Hannu suka yi da Asad har yana tambayar sa aiki. Asad ya amsa masa sannan suka gaisa da Banafsha. Sanda yake juya idanunsa kanta zuwa gefen da take zaune, tana faɗin, "Ina kwana?" Da wannan asalin voice ɗin nata. Ai sosai ya ware idanunsa a kanta cikin wani irin shock, gabansa na bugawa kamar mace. Dr. Adil? Jama'a, wai da can ina mutumin nan ya shige ne? Muka neme shi muka rasa a Kano. Thank you so much for the prayers, Mr. Adil. Tsayin lokacin da ya baro Kano ko da wasa bai sake marmarin zuwa ba. Hakanan ko kiransa aka yi, saboda gudun abin da zai faru yasa yake ba su uzuri. Musamman saboda zuciyarsa da kullum ke son rinjayarsa ya je ya bincika inda take. Amma tunanin cewar matar wani ce kamar yadda Siti ke faɗa masa ya sa shi yaƙi da zuciyarsa. Dole ya dinga keeping kansa busy duk dan saboda ma kada ya samu lokacin da zai yi tunaninta ko wani abu da ya shafe ta. A zahiri yana yin hakan ne ba don komai ba sai dai ya kuɓutar da kansa daga shiga halaka. Tabbas ya san idan da a ce matarsa ce, ba zai taɓa barin wani namiji ya kusance ta ba. In fact, ko ƙuda ya ga zai sauka a jikinta idan da hali zai hana sa, bari har a kai ga maganar wani namijin daban. Tunda ya dawo suka yi maganar ta da Siti sosai da kufa addu'ar da ta bashi shawarari, sai dai wani ikon Allah yin yake yi, amma kamar ƙara masa santa ake yi. Ga wani irin wutar ƙaunarta mai cakuɗe da kishi da babu dare ko rana da bai ƙara rura kanta. Maganar istikara kuwa yayi yayi bai san adadi ba akan neman zaɓin Allah, alkhairi da sharrin da ke cikin santa a matsayin matar wani, amma kullum babu canji. Har zargin kansa ya fara, wai ko dai bai bi daki daki yanda hadisin ya zo ba ne. Sanda ya maimaita ya tabbatar wa kansa ya yi shi perfectly, dole ya haƙura ya bar wa Allah ikonsa.
Haka kawai kuma ya rage walwala da zama cikin mutane, gudun kada a fahimci halin da yake ciki. Gidan ma sosai ya rage zama ko a cikin weekends. Haka ne ya ƙirƙirar wa kansa duba guraren business ɗinsu. Gidansu kuwa da iyayen shi ba kasafai yake zuwa ba, sai watanni bai leƙa ba. Kullum dai zai kira su a waya su gaisa, sai wani lokaci da dare zai samu ya leƙa. Mami kam ganin sabon attitude ɗin da ya tsiro da shi, dukansu ta tattara ta watsar. Idan ya zo ɗa, in bai zo ba ma kansa, dan ta yi alƙawarin ba za ta kuma yi masa magana akan yi aure ba. Ruwansa ne ya zauna a haka tunda shi ya zaɓar ma kansa irin rayuwar nan. Sannan kuma Sitti ta yi bankin ɗinsa, sam ba ta ganin laifinsa, ta ce a rabu da shi, komai lokaci ne. Hakan ya sa Mami zara hannunta akan lamarinsa. Ga dai shekaru nan kullum sake haurawa yake yana ƙoƙarin kaiwa 40. Babu mata bare 'ya'yan da za su taimake shi idan girma ya cin masa, kamar dai shi a halin da ake ciki da yake kula da wasu ayyuka na mahaifinsa. Ita wannan kawai take dubawa take damuwa. To kuma tunda ta fahimci ba nan hankalinsa yake ba, kowa kuma yana faɗa mata ta kwantar da hankalinta, ta bar damuwa, komai lokaci ne. Dole ta koyi yadda za ta sa masa idon ta haƙurƙurtar da zuciyarta. Sai dai ba wai abin bai damunta ba har yanzu. Duniyar tunanin da ya tafi tun da ta gaishe shi bai iya amsawa ba. Sai zuciyarsa da ke bugawa fast fast, wanda rabansa da jin irin yanayin tun lokacin da ya fara ganin ta. Na ya shiga tambayar kansa, shin ita ce wacce ya sani kuma yake rayuwa domin ta, ko kuwa mai kama da ita ce? Idan ita ce, me ya kawo ta garin Abuja har cikin gidan kakarsa? A sanin da ya waccan bata kai haka a auki da haske ba, sai dai muguwar kamar da suke da bugun zuciyarsa shi ya bashi tabbacin ita ɗin ce. Ita ɗin ce dai tashi guda guda ɗaya. Domin yadda yake jin kusancinsa da ita a yanzu sak irin na wancan lokacin ne. A lokacin da ya mata aiki kuma yake zuwa duba ta duk safiya kafin ya fara shiga ofis. Tambayar kansa ya sake, me take a nan? Me ya kawo ta gidanmu? Ina auren nata? Maganar da Sitti ta masa ne ya taimaka wajen dawo da shi tunaninsa. Adil, wai baka ji Ayatollah na gaishe ka ba ne? Ya ɗan dake gas ɗinsa a kanta yana mata wani kallo, ya amsa, lafiya lau. Ya kike? Sitti ta ci gaba da cewa, a'a to, ni fa in ce ko 'yan mulkin ne suka motsa a kanta, to dai ka ji ma in sanar maka, ko za ka yi wa kowa banda ita, ina faɗa maka, domin ita ma ƙanwa ce a gurinka, 'yar daɗin ku ce Bukar. Sauran kallon Sitti ya yi underneath his breath ya maimaita, 'yar daɗi Bukar? How? Yaushe hakan ya faru? Labarin Sitti ta shiga bashi kamar dai a fili, ya tambaye ta, ai ta kwana 2 a garin nan. Ina jin dan baka je gidan ba ne shi ya sanya babu wanda ya sanar maka cikin iyayen naku. Tana nan tana makaranta a gaban momin naku Jalila. Juya idanunsa ya kan Sitti, mamakin kalamanta sosai suka bayyana a idanunsa, sai dai ya kasa buɗe baki ya tambaye ta. Miƙewa Banafsha ta tana faɗin, Sitti, za mu tafi, baki ba mu barka da sallah ba. Mun zo miki yawon idi ko sis Aya. Aya da ke jin ta upset, ta gyaɗa mata kai tana ƙaƙalo murmushin yaƙi, sai dai bata ce komai ba. Sitti ta kalli Banafsha ta ce, ko riyal ɗaya ban baki, ai biki kwalliyar sallar kin zo min ba. Yanzu ma daga masallaci kuke, na san Asad ya kwaso ku kuka zo gaishe ni, dan albarka. Aya dai so kawai take su fita dan sosai take jin ta a takure. Yanda Dr. Adil ya nuna kamar bai gane ta ba, shi yasa duk ta ji babu daɗi. Ita tana can kullum tana tunanin ganin sa, ta masa godiyar taimakon da ya mata. Yau kuma sun haɗu a inda ɗaya daga cikin su bai yi zato ba, amma ya nuna bai ma san ta ba. In fact, gaisuwar ta ma da ƙyar ya iya amsawa. Bayan Sitti ta masa magana, kawai sai ta ji zuciyarta ya kare, tana shirin fashewa da kukan da bata san dalilinsa ba. Shin abin da ya mata ne ko kuma tausayin kanta ne ya sa? Da wani irin sauri ta miƙe ta ɗauki jakarta, murya tana rawa ta ce, sis, na yi mantuwa. Na mantuwa a gidan mama, bari ne sauri na ɗauko mu tafi. Banafsha da ke ta tsokanar Sitti ba za ta tafi ba, sai ta bata yawon sallah. Ta ce, ki bari idan mun fita sai na raka ki. A Aya bata ma tsaya sauraron ta ba, ta ce, Sitti, mun tafi sai gobe idan mun dawo da su mam ko. Daga haka ce ta yi fi ta waje, tana fitowa da gudu-gudu ta yi hanyar stairs. Ta shiga sauka tana rufe bakinta kada sautin kukanta ya fita. Sosai hawaye suka shiga sauka fuskarta tana girgiza kai, not believing abin da ya faru tsakaninta da Dr. Adil. Tana gama sauka ta fito ta buɗe mota ta faɗa ta shiga. Ware bel ɗin kanta tai tana share hawaye. Idan wani ya ce mata Dr. Adil da ya dinga nuna mata kulawa a Kano lokacin da take rashin lafiyar nan zai mata haka da wuri, za ta ƙaryata. Amma yau sai gashi ta gani da idonta. To amma abin da ta kasa ganewa shine, anya Dr. Adil ɗin da ta sani ne ko dai wani ne daban, ko kuma kawai kama ce suka yi da juna.
Direba da ya ga ta fito ita kaɗai ta shiga mota bai tambaye ta ba, ya ja motar suka fice gidan. Sai yanzu ƙwaƙwalwarta yake tuna mata labarin da mam ta basu farkon zuwanta. Tabbas idan ba mantawa ta ba, a ciki ta ambaci sunan Gulam Muhyiddin, kuma a saninta da Dr. Adil shi ma cikin sunansa akwai haka. Ta tuna farkon lokacin da Yasar ya biyo su ita da Iyami ya ce, boss ne ya ce a yi masu magana. A hankali ta furta, Dr. AY Gulam Muhyiddin. To masu saurare.